Abubuwa da suka faru a baya na Bahagon 'yan sanda, yau Allah ya yi Bahagon 'yan sanda ya fito.
To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri namu. Shirin da a koda wani lokaci mukan lalubo dukkan masu ruwa da tsaki a harkar wasan damben gargajiya. Tun daga kan masu gidajen dambe, 'yan kallo, 'yan dambe har ma da makaɗa. Wannan rana ga mu tare da Idris Ɓamɓarewa, kuma za mu ɗan tattauna da shi ne akan batutuwa bayan taron da aka gabatar a gidansa, wanda wato foundation ko in ce gidauniya ta Ɗan Isa Foundation suka gabatar wannan sati. Za mu tattauna da shi a bisa wannan ɓangare, sannan kuma za mu ɗan ɗauko wato wasan da za a gabatar a wannan sati, wanda al'ada mukan kawo muku tattauna da Idris Ɓamɓarewa ya gabatar wa masu kallo wasan da za a yi a gidansa a satin da muke ciki. To Idris Ɓamɓarewa, barkanka da wannan lokaci.
Barka da Aliyu Muhammad.
Na'am.
Aliyu Muhammad, ai maganganun suna da yawa.
Na'am.
Amma na farko zan mika godiya wa Allah subhanahu wa ta'ala da aka yi wannan taro lafiya aka tashi lafiya na Sarki Ɗan Isa Foundation, wanda ya taimaka wa tsofaffin 'yan dambe da ma 'yan dambe masu lokaci da kuma masu tallan fiye wata da masu sai da nama da sauransu, wanda ya ba su gudumawa. Mun ji daɗin wannan abin. Allah ya saka da alheri kuma Allah ya kara ɗaukaka.
An yi taro lafiya an tashi lafiya.
An yi taro lafiya an tashi lafiya, kuma wannan foundation ɗin ta taimaka, kuma ba za mu taɓa mantawa da irin wannan gudumawa da ta ba da ba.
Na'am.
Sannan muna kira 'yan uwa da abokan arziki, abubuwa da suka faru a baya na Bahagon 'yan sanda, yau Allah ya yi Bahagon 'yan sanda ya fito. Mai girma Mamman Bashar Ɗanliti, wato sarkin masu harkan dambe, ya fito da shi a matsayina na sarki yaƙin shi. Ba wanda ya fara kira, ni ya fara kira ya gayawa, kuma har ya haɗa ni da Bahagon 'yan sanda muka gaisa. To muna miƙa mai godiya, muna miƙa mai godiya da wannan gwagwarmaya da ya yi da jarumtakan da ya gwada. Saboda ita rayuwa dama Allah ya ce ina ba ɗayan ku ni'ima saboda ya taimaka wa sauran. Ina kira ga masoya kallon damben gargajiya su taya mu da addu'a. Wannan harka da muke yi muna yi ne don muna son harkar. Don in ba wai muna so ba, ba za mu yi wannan harkar ba. Kaman akasarin ma damben mu da yake yankin Abuja, daga Lahadi sai Asabar. A sauran kwanakin duka muna cikin maneji ne da sauransu, wanda a kowane rana muna ciko na kuɗi na abinci da kuɗin lojin na 'yan dambe ya kai kusan 150,000. To in kai lissafi kwana 6 kaga kusan 900,000 ne. To kaga in aka yi wannan Lahadin da wuyan ka samu wannan kuɗin har ka cire wannan 900,000. Idan ka cire 900,000 abin da ya rage bai kai ka sallami sauran 'yan damben ba. Amma dai da gudumawa irin ta jama'a da addu'o'i har Allah ya sa muna yin wannan harka.
To Idris Ɓamɓarewa,
Muna kira ga masoya kuma su ƙara mana da addu'o'i don mu daure muna yin wayannan abubuwa ɗin.
Haka ne. Ɓamɓarewa, kafin mu tsunduma bayani kan wasan da za a gabata wannan sati, bara mu ɗan tsakuro kan batu na fitowar shi Bahagon 'yan sanda kenan, wanda na san shi zai ɗau hankalin al'umma, wanda duniya da tana ta sa ido cewa ta ga fitowar wannan yaro ɗan wasa na ɗan ɓangaren Jamus. Idris Ɓamɓarewa, na san kun sha gwagwarmaya da kai da Mamman Bashar Ɗanliti da kuma ila wasu ƙungiyoyi wanda su suka yi ruwa suka yi tsaki har Allah ya fito da wannan yaro. Wanne irin godiya za ku miƙa wa hukumar 'yan sanda, wanda za mu iya cewa bayan irin ƙoƙarin da kuka yi da kuma su ma suka ba ku goyon baya wajen bincike wajen fitowar wannan yaro?
Muna mika godiya wa hukumar 'yan sanda saboda duk lokacin da abu ya faru ana sa hankali ne. Akwai mutanen da suka fito suka ringa surutai cewa yaya aka yi kungiyoyi ba su taimaka ba, kaza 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 kaza. Mu kungiyoyi mu muke da hakkin kulawa da 'yan dambe da lafiyarsu da cinsu da shansu. To amma idan abu ya zo na hukuma, kaga shi aikin ɗan sanda karatu yayi, harka ne na ilimi. Bai yiwuwa a ce ya zo kawai yau a ce a dube ku a matsayinku na mutum 10 ko kuma mutum 100, an zo an kama mutum ɗaya ana zargin shi da abu. Ka ce kai ba za ka bari a yi bincike ba, kai ba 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 ba, kai kana ƙoƙari ka je karɓi naka. To shi wanda aka yi wa wannan abin ba, yaya zai ji? To amma ka bari hukuma ta yi bincike, idan ta yi bincike za ta ba da mutum. Dama iya rayuwa abin da Allah ya rubuta, abin da zai faru da mutum Allah ya rubuta, da ruwan da zai sha da abincin da zai ci da abin da zai same shi Allah ya riga ya rubuta. Saboda haka muna kira ga mutane idan abu ya faru mu sa hankali. Duk abin da ake yi muna da babban Wakilinmu kuma shugabanmu, wato shi Mamman Bashar Ɗanliti, wanda abin nan ya faru da Bahagon 'Yan Sanda a gidan shi ne. Dole shi ne za mu dinga tambayar shi me akai, don ba za mu je mu bi wani surutun da ba shi ba ne ba. To kuma duk abin da ake yi mu yana gaya mana. To kuma har yau ɗin nan da Allah ya sa yau ya je ya fito da shi, babu abin da za mu ce sai dai mu ce mun gode wa shi Mamman Bashar Ɗanliti, sarkin sarakuna na masu ƙungiyar dambe. Muna mika mai godiya, Allah ya saka mai da alheri, Allah ya saka mai da alheri, Allah ya saka mai da alheri.
Ɓanɓarewa, za ka ga ko da ke kafin mu zo ga wannan batu, za ka ga yawanci irin waɗannan abubuwa an ibtila'i ya samu ɗan dambe, Mamman Bashar Ɗan Liti na irin ƙoƙari da jajircewa wajen fito da irin waɗannan yara da wanda ibtila'i ya faru su. In ka duba irin kamar irin su kwanan nan ma Bokan Sama'ila ibtila'i ya faru da shi a wata jiha, kuma da irin su Ɗan Ali da sauransu dai. Wani irin wato ku a ɓangaren ku na ƙungiyoyi, na san kuna da ƙungiya a ƙungiyance wanda ake kiranta Notrabu ba, wani irin supporting ko goyon baya kuke bayarwa wajen irin kuma ku ga kun haɗa kai, kun zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, kun zama ƙarfe ɗaya wajen ba wanda zai ratsa ku ya ji da daɗi?
To kaga shi wannan kowa da manufan shi. Ni ina tabbatar maka a yanzu a wannan iska mai hurawa, ina so duk mutumin da ma yake Najeriya ko kuma yake duniya gaba ɗaya, ina so in Allah ya sa ya yi sallah ya mun addu'a, Allah ya canza mun sana'a wadda tafi wannan zama alheri. Saboda harkan dambe wahala gare ta. Wani zai ga 'yan kallon da suke shiga ne, bai san me kalubalen da ke cikin dambe ba. So shi abu duk wanda ya shiga matsala a inda kake, dole ka taimaka mishi iya gurgudu. Ko ba gaskiya ba ne? Amma mutane suna kallon dambe ne ba su san ƙalubale ba. Babu wanda ke da ƙalubale a game da harkan dambe kamar ƙungiyar dambe. Ko ba ka ba ne ba? Wani shi daɗin abin ya sani, bai san wahalar shi ba. Harkan dambe wahala take da shi sosai. Na sha an gaya ma shi Mamman Bashar Ɗanliti, in na je na duba yanayin ma'aikatan shi a gidan damben shi na jihar Kano kaf, duka gidajen dambe da suke Najeriya ba wanda ya kai shi ma'aikata. Wanda a makarraban da suke aiki a wannan gidan damben suke cin abinci kawai akalla sun kai mutum 50. Kafin a je maganar 'yan dambe, kafin a je maganar wurin kwanansu, kafin a je maganar lafiyarsu, kaga dai ba ƙaramin ɗawainiya ba ne.
Kafin a je maganar jami'an tsaro wanda suke ba da kariya.
To amma mutane abin da suke dubawa kawai gida ya cika. Gida ya cika, sannan kana maganar gida ya cika. Gidan dambe idan ya cika, a cikin kashi 10 wallahi zaka samu kusan kashi 4 ba su biya ba.
A bar shi ma a ce kashi ɗaya ɓanɓarewa. A ce mutum kashi ɗaya.
Misali ya fi ƙarfin kashi 1. 'Yan sanda ba za su biya ba, sojoji ba za su biya ba, immigration ba za su biya ba, custom ba za su biya ba. Sannan ga 'yan abokan sana'a mu kamar 'yan wasa ɗin nan da sauransu, duk ba za su biya ba. To ka duba yanzu kamar mu nan da muke Karu Local Government, muna da gidan wasa guda 10. A kowane gidan wasa akwai mutum sun kai mutum, misali akwai mutum sun kai 100. Kaga akwai mutum 1,000. Dukkan sunan suka zo babu wanda zai iya cire kuɗi ya biya ka.
Saboda abokan sana'a ne.
Saboda abokan sana'a ne. Sannan ga 'yan sanda, ga sojoji, ga mopol. Babu wani ma'aikacin da bai zuwa gidan dambe saboda harka ne na al'ada, ita kaɗai ta rage mana a Najeriya yanzu wanda ake so. Ko ba gaskiya ba ne ba? To ƙarfin hali ne da zuciya da kuma gudumawa da addu'o'i da jama'a suke ba mu yasa muke harkan dambe.
Haka ne, ɓanɓarewa.
In ba ka samu wanda ya san menene ko kuma mutumin da yake kusa da kai ba, kamar ku da muke tare da ku, wani bai san menene ake yi ba, shi dai illa iya yana ganin kuna wannan abin, amma a haka shi ya sawwala hasada yake da bakin ciki, gani yake yi ai gida ya cika an samu kuɗi kaza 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 kaza. Da zaka zo ka kira shi ka ce
Duk mai sana'a yana fuskantar wannan ƙalubalen.
Eh, to da wannan Amma da zaka kira shi yau ka ce mai ga gidan damben nan yau na baka na sati guda, wallahi ya daina kallon dambe. Akwai mutumin da muka mishi haka wani lokaci muna can tsohon area, ya zo ya nuna yana son dambe, wani Alhaji Yawo. Mun taba bashi gidan dambe, ya ce a bashi na sati 2. Wa billahi allazi la ilaha illa huwa, sanadin daina kallon damben shi kenan har yau.
Ya gudu.
Ne saboda harkan dambe tana da wahala. Duk abin da kai wa dan dambe yana son ka mishi fiye da haka. Wani ma dan damben zaka bashi hakkin shi, ka bashi komai da komai, zai je ya samu wani ya rantsa da Allah ya ce kai baka taba bashi komai ba. To kaga kuma wannan ba adalci ba ne.
Ɓamɓarewa, idan ka duba kai kanka kana fuskantar irin wannan ƙalubale ɗin na yawan kama maka 'yan wasa nan, kaga jiha ce wacce take da yawan ma'aikata, jihar Nasarawa, musamman nan Marbanya inda kake zama, inda gidan wasan ka yake. Kana fuskantar irin wannan ƙalubalen. Ko shekarar ta gabata an ga yadda kai ta fafutuka wajen fito da wani yaro dan wasa wanda shi ma irin wannan ibtila'i ya faɗa masa, ba sai mun ambaci suna ba. Kuma ko kwanan nan ma ka fito da wasu yara waɗanda wai kuna zaunar da yaran nan ma ku ba su orientation, Wato ku dinga ku wayan musu da kai wajen su daina, su dinga kiyaye kansu wajen faɗa irin waɗannan, irin wannan hanya ɗin.
Ka san shi ɗan mutum tara yake bai cika goma ba. Duk wanda ke kallon dambe sama da shekara 15 a jihar Nasarawa ya san mu da ɗan daban tula. Mu ne muka iya ƙoƙari a lokacin da aka fito da shi daga jihar Nasarawa, amma a haka ya zo ya gagara nasuwa. Baka dai da za ka yi ka nasar da mutum, Allah shi yake nasar da mutum. Kai dai za ka iya ƙoƙarin ka daidai yadda za ka yi. Saboda duk ɗan adam da mai laifi ne. Kuma 'ya'yan nan in ka kula ba mu muka haife su ba, amma muna musu iya abin da za mu iya. Ai idan baka son mutum ya shiryu, ba zai yiwu ba ka zo ka ringa ɗaukan ɗawainiyar shi kana ba shi ci da sha don ya zama wani. A cikin su wanda suka zama wani, ai wani ya gina gida, wani ya yi aure, akwai masu mata biyu, akwai masu mata ɗaya, wayansu har iyayensu za mu musu alheri suna muna godiya da sauransu. So muna yin iya abin da za mu iya, saboda ba mu isa mu ce lalle muna yin komai ba. Sannan a harkan dambe wani ran da ka taimake shi a ranar zai bar inda kake. Wani kuma ran da ka taimake shi a ranar zai fara gaba da kai.
Dama akwai wannan.
Saboda ba wai dan dambe ba ne ba kawai, haka rayuwa take. Saboda haka shi yasa ma na gaya maka ƙalubale da take cikin damben tana da yawa. Shi yasa duk muna, ni dai ina fata, ni dai ina roƙon Allah sa kar in mutu ina wannan harka. Saboda ina roƙon Allah, Allah ya canza min mafi alheri. Ko yanzu na samu wata sana'a wanda tafi wannan, wallahi Aliyu a yau ɗin nan zan bar harkan damben nan. Saboda ni ban ɗauke shi do or die ba.
Gaskiya ɓanɓarewa, kafin mu tsallaka kaɗan yi mana batun wasan kaɗan kaɗan. Batun dai bahagon 'yan sanda. Kun yi wata magana da 'yan sandan nan ne da suka baku shi a ko kuma kotu akwai wani batu da suka baku ko wasu dokoki ko kuma wani tsare-tsare suka baku cewa kafin ku fito da shi?
Gaskiya ni bai magana da su ba, shi dai shi sarkin masu harkan dambe shi Mamman Bashar Dan Liti ya kira ni. Ya ce min ga yaron nan Bahago 'yan sanda, Allah ya sa yau da ma mun fito. Dama tun kwanaki muna magana da shi don ya za a yi ya fito. Kuma mun yi iya abin da ya kamata mu yi. Wannan sirri ne tsakanina da ni da shi. Kuma alhamdulillah yana fitowa babu wanda ya haɗa ni da shi. Tun ma a wurin ya haɗa ni da shi ya ce ga yaron nan Bahago 'yan sanda yau Allah ya fito shi, muka gaisa da shi Bahago. Na ce mai Allah kiyaye, Allah kiyaye, za mu ita kaddara ce. Saboda haka a kiyaye, a kiyaye. Shine kuma yanzu na zo ina mika godiya wa shi Mamman Bashar Dan Liti da kuma shi Bahagon 'yan sanda. Allah ya sa wannan abin ya zama to kafara a gare shi. Dama ita rayuwa abin da Allah ya rubuta zai same ka, shi zai same ka. Kuma ina kira ga sauran su 'yan dambe su zama to masu da'a da biyayya, kuma a rage shaye-shaye. Saboda wani abin shaye-shaye zai je ya saka. Kana cikin shaye-shaye zaka je ka shiga cikin mutane 'yan ɓata gari, ka je ka zanna cikin su, ka je ka aikata wani abu ko kuma wani ya aikata wani abu ya shafa maka kashin kaji.
Ba ma sani ba. Haka ne gaskiya.
Ya kamata ɗan dambe ya zamanto safe. Duk wani rayuwar ɗan dambe ma ya zamanto cewa in ya bar inda yake kwanciya ya zamanto cewa a gidan dambe ne. Kaga in a gidan dambe ne kake yin abinka, akwai yan uwanka a wurin, idan kai ba daidai ba za su baka shawara. Ya zamanto rayuwanka is safe. Saboda haka muna mika godiya.
To ba ɓanɓarewa, muna godiya kuma wannan ƙoƙari da kuka yi na fito da wannan yaro kuma Allah ya biya ku, Allah ya saka muku. Kuma shi Bahagon 'yan sanda muna jajanta masa a bisa ibtila'in da ya shiga, Allah ya kiyaye gaba, kuma Allah kuma ya sa ya zama kafara na 'yan kallo kuma masu bibiyan mu a shafukan mu na sada zumunta wanda suke ta binciken yaushe Bahagon 'yan sanda zai fito, yaushe Bahagon 'yan sanda zai fito.
Amin.
Yau Allah ya yi Allah ya Bahagon 'yan sanda ya fito, sai dai a taya shi da addu'a, Allah ya kiyaye gaba.
Allah ya fito. A taya mu da addu'a duka, ai ba shi kadai ba.
A taya kuma gaskiya ne da a taya mu addu'a gaba da Allah ya tsare mu da irin wannan shiga ibtila'i wanda kila wani abu baka san hawa baka san sauka ba, abu zai je ya faɗa maka. Allah ya tsare mu.
Ai haka rayuwa take.
Ɓanɓarewa, to bara mu tsallaka a cikin 'yan mintuna kaɗan mu ɗan watso mu gaya mutane wasan da za a yi wannan sati. Ka san an ce rana ba ta ƙarya sai dai uwar ɗiya ta ji kunya ko an ce wai shege ake ce wai fasa ko kuma menene ya Hausan take?
Wasan da za mu yi wannan sati, wasan da za mu yi wannan sati shine dambe yar mage da shi da autan yar biyar.
Na'am.
Sai kuma a bagon
Yan mage na ɓangaren Jamus da na ɓangaren Kudu Amin da kuma wata yabbiya na ɓangaren Gurmaɗa.
eh, na da autan yar biyar ɓangaren abin nan.
Na'am.
Sai kuma Alin Bata Isanka da shi da shagon ɗan Asibi. Sai kuma Bahagon Alikawoji da shi da Rabe shagon Ebola.
Damban fansa kenan.
Eh, to wannan dambe su ne wadda muka sara. Sai kuma akwai dambe da yawa saboda arewata suna nan fa. Arewata suna nan dingim, su ɗan Aliyu ɗan Shago, su waye waye, su ɗan dambe dai ba su da iyaka.
Kuma ban sani ba kila ko wannan satin na san sati yau wada mun magana da nake so in maka kenan.
Su autan ɗan Bunza. Ajo ne na Gurmaɗa. Ajo ne na Gurmaɗa.
Dan wancan sati 2 da ya wuce za a yi ajan wannan yaron shagon jirgi sai aka ɗaga ruwa saboda ruwa.
Eh, saboda wannan taro. Eh,
Saboda ka hangi cewa ba lallai yaron ya samu wani abin da kake da ƙudiri ka bashi ba sakamakon ruwa, sai ka ɗaga ajan. Kuma ajan na wannan sati kuma sai aka yi wannan biki na wannan foundation na Sarki Dan Isa Foundation, shi ma dalilin da yasa aka ɗaga kenan. To kenan wannan ladi din Akwai ajon yaron kenan.
Eh, akwai ajon yaron. Daga shi kuma za mu je gefen arewa mu ga waye ya kamata mu taimaka mishi. Daga nan kuma za mu je gefen kudu mu ga waye ya kamata mu taimaka mishi.
To kaga muna tsammanin yan Gurmaɗa dai za su shigo kenan saboda kaga ajan Gurmaɗa ne.
A'a, yanzu haka Yanzu haka su Bahagon Alikawoji akalla yan dambe kusan mota biyu suna hanya.
To Ɓamɓarewa, kiran da nake so ka ƙara yi mu rufe wannan shiri da shi shine batu na wato ɓangarorin nan uku, ba za mu ce Gurmaɗa kawai ba, saboda shi ajan nan dai da kuke yi wa ɗan dambe shine adan ɗan dambe. Za ga ɗan dambe ya daɗe yana dambe, ajo ɗaya sai ya sa ya je ya ɗan mallaki wani abu, ko da bai mallaki wani abu da ya aje ba, zai je ya taimaka iyayensa. Saboda za ka ga da yawa kuɗin da in dai ba mutum ɗan tashe ba ne, to za ga kuɗin da zai yake samu a kullum wajen 'yan kallo ba zai ishe shi ya ci abinci har ma ya ajiye wani abu ya tura gida ba. To amma irin wannan ajo ɗin shi yake sawa ɗan dambe ɗan je iyayensa san cewa fa yana wani abu. To amma matsalar da muke samu ga 'yan wasan nan duka ɓangarori ɗin, za ka ga ajo ɗin ba su cika son zuwa ajin 'yan uwansu. Idan kuma 'yan dambe suka zo ajo, to a nan ne gida ake kallon 'yan dambe, gida ya cika. Wani jan hankali za ka yi a matsayinka na wanda ka ɗauki shekaru kana wannan sana'a ɗin?
Mun daɗe muna jan wannan hankali, mun daɗe muna jan hankalin nan, kuma Gurma da gaskiya sun gyara yanzu.
Ga wannan ɓangarori.
Alhamdulillah, Gurma da sun nuna mana alaman cewa za su gyara tun yanzu. Kaga 'yan dambe na ta shigowa.
Haka ne.
To sannan kuma arewa dama nan gidansu ne, kowa ya zo. Kudu kuma nan su ma dama gidansu ne, kowa ya zo. Saboda haka ba mu da matsala. Kuma gaskiyan magana, Gurma da suna ba mu haɗin kai 100%. Muna mika musu godiya, muna mika musu godiya. Allah kawo kowa lafiya, Allah sa kuma a yi wannan taro na wannan sati lafiya, a tashi lafiya.
Wannan damba da ka sa tsakanin 'yar mage na ɓangaren kudu da autan 'yar biyar na ɓangaren Gurma da, kusan dan ita gaskiya damban ma ni dai ban taɓa ganin sa ba ko a social.
Damban naira 200,000 ne.
Damban naira 200,000 ne. Bahagon Alkawoje da kuma Rabe, shi kuma damban nawa ne?
Ne damban naira 100,000.
Shi ma damban naira 100,000. Sai ɗan Alin ba ta isarka da shagon da Asibi, shi kuma na nawa ne?
Damban naira 100,000 shi ma.
Kaga kimanin kuɗi naira 400,000 kenan. To masu kallo, kada ku bari a baku labari a wannan ladi a wannan gidan dambe na Idris Ɓamɓarewa da ke Maraban Nyanya, domin kallon irin waɗannan ƙayatattun wasanni da aka haɗa muku wanda za a fafata, domin kamar yadda na gaya muku, damben 'yar mage damba ne wanda ba a taɓa yin sa ba da shi da autan 'yar biyar. Gaskiya ni dai ban taɓa ganin sa ba. Haka shagon ɗan Asibi da ɗan Alin Bata Isakka, shi dai ba ko an taɓa yin sa shi ma dai gaskiya ina ga babu kisa har yanzu. Sannan Rabi Bahagon Ebola kuma damba ne na neman fansa. Kowa dai ya ga yadda damban take. Kusan zamu iya cewa Rabi Bahagon Ebola Allah bai taɓa bashi sa'a akan Bahagon Ali Kawaji ba, sai dai ya sha alwashin cewa fa wannan karin ko shi ko shi akwai sai an yi guda ɗaya a ciki. To masu kallo, kada ku bari a baku labari, kada ku bari kallo ya barku. Ɓanɓarewa, me za ka rufe mun da shi a cikin minti ɗaya?
Abin da zan rufe da shi, ina kira ga masoya kallon damben gargajiya, ko da an yi ruwa, a cikin ruwa muna da rumfa, kowa ya shigo ya zo ya kalli dambe. Mu ko ana yayyafi, in dai ba wai ruwan yayi yawa ba ne ba, masha Allah za mu yi dambe. Saboda haka muna kira ga masoya su yi tururuwa zuwa wannan gida, kuma a ci gaba da taya mu da addu'a. Wannan abubuwa da muke ba dabarar mu ba ne, ba ilimin mu ba ne ba. A ci gaba da taya mu da addu'a. Mun gode, mun gode.
To masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Sai kun zo.
Sai kun zo, sai mun gani.